Wani business da da ka yi a duniya hasara ne, ka yi hasara. Amma Allah da kansa sai ya nuna, ya ce ga wani sana'a, wani business da zan nuna ma bayina, in sun yi ba su ƙara samun hasara a duniya har tashin alkiyama. Wanda ya karantar da mu shine Annabi Muhammadu. Jama'a, sana'an farko, tilawatul Qur'an. Kaka yi wasa da karanta Alqur'ani. Sana'a na biyu, iqamatu sala. Kaka yi wasa da lokacin sallah. Sana'a na uku, al-infaqu fi sabilillah, ciyar da arzikinka kan aikin Allah a ɓoye ko a bayyane. Waɗanda salasun tijarat, wanga su ne business guda uku da babu hasara ciki. Wallahi baka hasara. Tilawatul Qur'an wa ikamatu sala wa sadaqatu fi sirrin wal alaniya. Ka ba da sadaka a ɓoye ko ka ba da sadaka a bayyane. Jama'a, ku yi haƙuri, ku bari mu kama sana'an ga baka hasara ciki. Karanta Qur'an, kaka yi wasa. Samari, yi haƙuri, samu time, ba Qur'ani lokacin ka ko da minti 10 ne da safe, sannan ka zo makwalla. Idan ka koma gida, kafin ka yi kwana, yi ƙoƙari samu minti 10 ba Alkur'ani, sannan ka kwanta. Wallahi in kana zuwa makwalla za ka ga irin ni'iman da Allah zai maka. Na biyu, iqamatu sala. Kan mu yi wasa da lokacin sallah. Ko me kake yi, Allah sa aka maka billion dollars, kuma za ka samu riba 500 million at that time, har ka ji an ce Allahu Akbar, ce ma mai shi ya bari, da ka zo ka gana da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kafin ka fita, Allah sai ya aje maka customers. Kana masallaci kana sallah, Allah ya tara maka customers. Ina jin hadisul kudusi, Allah na cewa annasu fi masajidihim wallahu fi qada'i hawaijihim. Wai mutane suna cikin masallaci suna sallah, Allah na kuma can waje na biya musu buƙata. Kafin ka gama sallah, ka je bakin shago, ka iska mutane an cika ana jiran ka don a yi canji. Me yasa? Ka zo kaya ba da ibada. Magana na ƙarshe, as-sadaqatu fi sirri wal alaniya. Jama'a, mu yi sadaka a bayyane, mu yi sadaka a ɓoye. In an ce sadaka a bayyane yana da kyau. Ka zo ka tsaya nan ka ɗaga $10,000, ba haramun ba ne. Ka ce, "Jama'a, salamu alaikum, gashi na ba da $10,000 ko 20,000." Ka ɗaga kowa ya gani. "Na ba da $20,000 don a yi aikin Allah." Ka aji, Allah na son haka. A'a, ka riko 20,000 ko $30,000, ka samu su malam, ka ce ga wannan asirci tsakani na kan kowa ya sani, ga $30,000 a sa aikin Allah. As-sadaqatu fi sirrin wal alaniya. Wannan magana da nake, ƙarshen magana, ka koma cikin Suratul Fatir, ka dubi aya 28 da Allah ke nuna mana wannan business. Shi nuna mana a cikin sura ɗaya, yace innal lazina yatluna kitaballah wa aqama as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Shi Allah ce yarjuna tijaratan lan tabura liyuwaffiyahum Allahu ujurahum min fadlihi wa yaziduhum min fadlihi innahu shakurun ghafur. Innal ladhina yatluna kitaballah, Allah ce lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqama as-salah, suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suna ciyar da arzikinsu a ɓoye da bayyane. Inji Allah ce yarjuna tijaratan lan tabura, suna nufin suna sana'a da Allah, sana'an da babu hasara da ke ciki. Liyufiyahumullahu ujurahum, domin Allah ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadli, Allah ya ƙara musu fadala. In suka zo gobe kiyama, nan duniya su samu, su zo gobe kiyama kuma Allah ya sa su cikin aljanna. Wannan shine sana'an da na ba mutanen Makwalla, na ba mutanen Tudu. Sana'a guda uku kan mu yi wasa da shi. Karanta Alkur'ani, ka kai wasa. In kana karanta Alkur'ani kullum kana samun daraja ne. Duk wanda ke karanta Alkur'ani, Allah na buɗewa ne, yana sauraron muryanka. Wallahi in kana karanta Alkur'ani, Allah na sama can yana jin muryanka, yana jin daɗi.